Masu kallon mu, assalamu alaikum. Kamar yadda ku kai tsaye muna tare da Dr. Mika'ilu Barau a jam'iyyar APC kuma ahalin Distinguished Senator Kabiru Garba Marafa, Marafan Gusau, wanda ya wakilci mazaɓar Zamfara ta Tsakiya. Kuma kamar yadda muka shafin ita wannan a shafin mu na Thunder, za mu tattauna ne kai tsaye akan irin ko kuma wani ci gaba da aka gani na kai ziyara, kai ziyarar bazata da gwamnan jihar Zamfara Matawalle ya kai a gidan distinguished senator, kuma suka ya kuma ziyarar gidan shi tsohon APC, wato Abdulaziz Yari, gwamnan jihar Zamfara. Dr. Mikaelu tare da mu kai tsaye live daga Abuja, meeting wannan abun daga nan ɗaki Thunder Blows da ke Fadama Plaza. Dokta, muna maka barka.
Assalamu alaikum, Dr. Anas. Ina godiya da wannan gayyata ɗin, kuma ina amfani da wannan daman in yi gaisuwa ga dukkan masu biyar mu a ko'ina suke. Assalamu alaikum.
To Dokta, wannan tattaunawa, al'ummar jihar Zamfara kwatsam jiya sai suka ga Matawalle gidan distinguished Senator Kabiru Garba Marafa, abun ya ba kowa mamaki. An ce kuma tafiyar ba zata ce, ba neman izini ba na kwankwasa ƙofa ya fada gidan shi. Duk da dai abokani ne na siyasa karta sankar. Wai me kake gani ya jawo hankalin gwamna na dawowa ya bi wannan tsarin da su distinguished suka neme bitun tashin farko?
Ok, to, na farko dai abin da zan ce shine gaskiya nan kusa-kusa in sami wani lokaci wanda nake cike da farin ciki kamar yanzu ban iya tuna shi. Musamman dai idan muka dubi jihar Zamfara, shekara 3 yanzu a baya, jihar Zamfara ta zama wata kasuwa ta dukkan al'amuran siyasa. Duk wani mai hannu akan sha'anin siyasa yana kallon jihar Zamfara a matsayin wata kasuwa wadda zai zo ya hada-hada. Daɗa shi wannan ɗan siyasa ne ko kuma mai shari'a ne ko lauya ko ban cewa alƙalai, saboda za mu iya cewa alƙalan Najeriya gwargwado akwai kwatantawa cikin al'amuran da muke gani yau da gobe, amma dai lauyoyi masu bin shari'a, Zamfara na cikin wuraren da suke kallo a matsayin wurin da kowane lokaci a kasuwa ce gare su. Har da ma 'yan jarida, tunda mun san cewa 'yan jarida na ba da gudunmawa ta consultancy da sauransu ta ɓangaren siyasa. So waɗannan abubuwan idan suna faruwa, ba a haɗa ɗan taura biyu a baki ɗaya. Ko dai ana ta fama ana faɗin siyasa, ko kuma ana yi al'umma ayyukan ci gaba. Duk sanda shugabannin al'umma ya zam sun rabu kuma suna faɗa tsakaninsu, to za ka ga cewa aikin ci gaba ya karanta. So da wannan mahanga haɗin nake dibin abin da ya faru a cikin wannan makon. Wato yunkurin shi mai girma Gwamna Bello Matawalle na zuwa gidan distinguished Senator Kabiru Garba Marafa, sannan kuma bayan haka ma aka haɗu a gidan tsohon gwamnan jihar Zamfara, Honorable Abdulaziz Abubakar. Wannan ni garin abu na farko shine yunkuri ne wanda ya kamata a yaba ma. Abu na farko da zan dubi kenan. Mai girma gwamna ya nuna shugabanci, ya nuna dattako, ya nuna cewa ya fi ƙarfin abin da ake kira a fadawa. Kasan Bahaushe na cewa ba a mugun sarki sai mugun bafade. So mu mun iman da cewa mafi yawan abun da ake rurawa na rikici da rigima, mun san mutane ne waɗanda ake waye wasu dama ba su iya amfana da wani abu sai an yi rikici irin wannan. So min girma gwamna ya nuna cewa shi yana da control over mutanen da ke kewaye da shi, abin da ya kira handlers. Ya ɗauki mataki a kankaran kan shi na sulhu. Gaskiya ni tuntuni abin da nake tsammani kenan, kuma ya burge ni da ɗauki wannan matakin. A ɗayan ɓangaren kuma, su kuma shugabanninmu na siyasa, kamar shi distinguished senator da aka je gidan shi, dama sun yi shimfiɗa.
Abin da a shimfiɗa shine bayani. Tun sanda aka zo a rikicin nan na shigowar gwamna a jam'iyya, distinguished senator na cikin waɗanda a gaba-gaba wajen yin bayanin menene buƙata su domin gwamna shigo. Cewa na farko a girmama waɗanda aka isko a cikin jam'iyyar nan, waɗanda suka riƙe jam'iyya ana ruwa ana rani, suka riƙe ta riƙo na amana. To a girmama su cewa in za a shigo gida a yi sallama. So wannan shine bayanin. To amma saboda wasu dalilai sai zan cewa ba a samu damar yin haka ba. Amma a halin yanzu shine kowane irin al'amari ya ɓaci yana da makari kuma yana da wurin gyaran shi. So wannan bayanin ya taimaka, kuma mun gode ma Allah da ya sa shi mai girma gwamna ya fahimci haka kuma ya ɗauki matakin da ya kamata. Abin da a fatan mu shine wannan ya zama harsashi na daidaituwar al'amura na siyasa a cikin jihar Zamfara domin a dawo a yi ma al'umma aiki.
Dokta, akwai masu wannan ziyara ko kuma yunkurin neman a yi sasancin nan da ake, wasu magoya bayan tsohon gwamna Sanata Yarima suna magana Yarima ne. Yarima har yanzu shine in charge. Duk daga ɓangaren tafiya ku kuna ganin shi Yariman shine matsala ta mai daraja Bello Matawalle ya shiga jam'iyyar APC ta yadda tsarin ya ganin cewa yana ɗaya daga cikin strategy na Yarima. Za ku sha mamaki sai bayan kun miƙa wuya mai siyasa. Shin ya kuke kamar da suna ganin wannan mai daraja gwamna wadda ya kai bata kai ciki ba, kila wani nau'i ko sa aka shigo muku da shi? Kana jin mu, dokta?
Ina ji, Dr. Anas. Mu ka san jihar Zamfara in akwai wani abu da ta yi suna da shi shine akwai bin dokoki na musulunci. Sannan kamar yadda ka faɗi, shi mai girma tsohon gwamna Yarima shi ya fara wannan yunƙurin na ƙoƙarin kawo shari'a kuma ya zama shimfiɗa ta ya zama cewa musulunci shine ke gaba a cikin al'amuran gudanar da al'amuran jihar Zamfara. So mun san abin da Qur'ani ya faɗa mana da kuma addini abin da ya faɗa mana. Cewa idan mutane suka zo maku da cewa a yi sulhu, so ku ɗauka cewa suna nufin sulhu na kuma suna nufin alheri. So mu a ɓangaren mu ga dukkan iya tattauna da muke da shugabannin mu, kuma da masu haka suke. Ka san duk abin da ya faru na rikicin siyasa wanda ya sama har aka kai shi gwamna ya zama gwamna akan hukuncin kotu. Kuma ka ga yanda shi distinguished senator da kuma His Excellency former governor Abdulaziz Abubakar aka yi sulhu, kuma har yanzu alhamdulillahi ana ba mara kunya. So muna kyautata zaton cewa insha Allah ko wannan yunkurin na mai girma gwamna ya yi shi ne da zuciya guda, domin mu haka muke karɓar al'amura. Abin da muke koya ga shugabanninmu shine cewa idan mutane suka zo suka ce muku ga manufarsu, so ku ɗauka cewa ita ce manufar, amma kuma ba za mu rufe idanu ba, za mu ci gaba da buɗe idanun mu ga cewa me ke gudana, ya abubuwa suke tafiya, me ya canza, me ne bai canza ba. Abu ne wanda za yi akan sharadi. An isko ɓangaren mu da jam'iyya, ko ba haka ba? Mai girma gwamna ya zo da gwamnati. Abu ne wanda za a zauna a ce, okay, so menene za mu bayarwa ta ɓangaren jam'iyya, sannan menene mai girma gwamnati zai baiwa ta ɓangaren gwamnati. A lokacin da muka yi shirin da ya gabata, shi na ce ma win win win. Mu samu, ku samu, su samu. Kuma wannan theory ne na distinguished senator wanda muka nakalto da gare shi. Ya faɗi wannan a cikin hiraki da ya da yawa. So wannan shi za a zaunawa. Mukaman siyasa a hili suke, mukaman gwamnati a fili suke. Kowa ya zo da wani abu, a ga wane ne ya kamata ya samu wannan, wane ne ya kamata ya samu wannan. So abu ne wanda za a yi a fili, in ma ta kama a rubuce. So muna ganin cewa idan an shiga wannan tsarin da irin wannan manufar da kuma kyakkyawan zato a cikin dukkan zukatanmu, so insha Allahu al'amarin zai yi kyau.
To, Dokta, na yi hira da ba kasuwa Ungu Sanata Kabiru Garba Marafa.
Na'am.
Kuna nan kan baka mukamai na gwamnati an baku, kuka iya ba da dama su ɗauki domin ta nan ta zo daidai. Da ya zo kun haƙura komi ma ba ku iya.
A shi in aka ce za a zo a tattauna, kowa zai zo da nashi buƙata. Amma mutum ba zai zo da cewa lalle tabbas sai dukkan abin da ya ce ya samu ba. So mun san ɓangaren muna da wasu bukatoci da za mu ce ga abin da muke buƙata. Ɓangaren gwamnati kuma, wadda mai girma gwamnati ke jagoranta, mun san akwai bukatocin za su buƙata ta ɓangaren jam'iyya. So kuma kowa ya sani idan har cewa maganan duk abin da kace za ka samu ne, to zaman kenan bai da amfani. So zama ne za a yi na fahimta. Kai ma kai bayanin cewa abokani ne. Kuma ina fatan ai kaga hotunan da aka yi lokacin da suka yi tattaunawa. Kaga yadda ake raha, ana dariya, ana taɓewa. So muna fatan cewa insha Allah wannan zaman da za a yi shi ma za a yi shi ya ƙare haka nan. Dakta, abin da ke son mu fahimta shine al'amarin nan ana magana ci gaba na jihar Zamfara. Kamar yadda na gaya ma, shekara 3 jihar nan na wahala. Ta zama wata saniyar tatsa. So mu ga duk iya abin da za mu yi na kyakkyawan zato, na matakai da strategy da ya kamata za mu yi su domin mu ga cewa wannan yunkurin na a samu zaman lafiya, a samu daidaituwar al'amura a cikin siyasa da kuma mulki na jihar Zamfara bai lalace ba. Saboda mun san manufa kenan ta shugabanninmu, kuma muna yi ma dukkan wani wanda ya zo da suna a tattauna irin wannan kyakkyawan manufa. So insha Allahu magana ce ta zama, kowa zai zo da buƙatar shi, amma a ƙarshe magana ita za ta fidda al'amari, saboda kowa zai bayanin cewa me yasa ya kamata wani ya ɗan ɗaga ƙafa, a me yasa shi ma wannan ya kamata ya ɗaga ƙafa. Da wannan insha Allahu muna fatan cewa za a samu daidaituwar al'amura.
Aka kwana shugabancin jam'iyya dai biyu muke. Ku kun ƙi da Sanata Hassan Nasiha wanda ya ayyanar. Su kuma sun ƙi amincin Lawal M Liman. To yanzu a bisa matsayin da har yanzu ana nan gida biyu, ko wasu cikin ku za su aje terms of shugabanci na jam'iyya?
Duk wannan, dakta, wannan na cikin abubuwan da za a tattauna. Ai da a ce babu irin wannan kurat, da kila abin da ya faru ba zai faru ba. To shi mai girma gwamna na iman da cewa wannan kurat ce ya zo ya kashe ta cewa jam'iyya ta rabu biyu. A mataki na ƙasa an kira su Sanata Hassan Nasiha, an ce su ne shugabanni. A mataki na jiha muna da shugabannin jam'iyya waɗanda su suka yi ma jagoranci yi ma membobi rijista, suke da kundin yi ma membobin jam'iyya rijista, suke da ofisoshi a dukkan yankuna na jihar Zamfara. So da aka yi wannan, sannan kana ji kuma idan ka saurari dukkan hirarraki da aka yi na siyasa, akwai hirar da aka yi da Solomon Dalung, ya ce idan ba a hankali ma fa wannan Congress da APC ke yi a matakin ƙasa, idan ba a hankali ba rikicin Zamfara da kuma abin da ya faru a Zamfara a shekarun da suka a zaɓen da aka yi na 2019 yana iya faruwa ga jam'iyyar. So kowa ya riga ya fahimci cewa wannan ba ƙaramin al'amari ba ne, kuma ba abin da za a yi wasa da shi ba ne. So wannan fahimtar ita ta jawo har aka kai ga wannan gaba din. Ai wancan matakin da aka ɗauka, an ɗauka cewa ba wani abu ba ne. An ɗauka cewa ana iya kawai a yi jifa da jam'iyya a matakin jiha a nuna ba komai ba ne. An nuna cewa a matakin ƙasa shine komai. Amma bayanai sun nuna cewa matakin ƙasa shi kai ne ma idan aka ƙalubalance shi to ba a hita. In bai hankali ba abin zai ma wuce Zamfara ya kai ƙasa baki ɗaya. So da wannan nake hangen cewa kowa ya fahimci cewa magana cewa akwai ɓangare biyu na jam'iyya kusan an fara wuce wurin. Sannan ka san an je kotu, kuma kotu ta ce kowa ya tsaya inda yake. Illa iyaka dai kawai kowa na da fassara abin da aka da haka nan. Shin a tsaya inda ake din ana maganar lokacin kafin shigowar gwamna ko kuma bayan an naɗa waɗannan shugabannin? So za a ci gaba da zama cikin wannan rikicin da rashin tabbas. So wannan matakin da aka ɗauka dama domin a fita cikin wannan rashin tabbas ɗin ne. Shi al'amari na tattaunawa a siyasa, idan mun fahimce shi, shi ne al'amari mafi girma. Cewa a zauna a tattauna, a fahimci juna, a cimma maslaha. So amma tsawon lokaci sai ya zama cewa mutane na son su nuna isa, su nuna ko ƙarfin mulki ko wani iko ko makamancin haka nan. Amma shekarun da suka gabata da kuma hukunce-hukunce da kotuna ke yi sun nuna cewa an fara wuce wannan wurin a Najeriya. So ina ganin wannan zaman da za a yi zai walwale wannan matsala ta cewa muna da ɓangare biyu na jam'iyya in Allah ya so.
To yanzu dokta, ba nan gizo ka saƙa ba. Tafiya ce wadda ina ganin mota ce cike da fasinjoji, ta cika ta ɓaci. Wasu suna ganin cewa fa Babban dalilin shigar mai daraja gwamna jam'iyyar APC shine magana fa automatic ticket. A matsayin shi na gwamna fa, abin da zai sa ya kasa samun tikiti na komawa karo na biyu magana ce mai lum'a. Sannan ku ban tunanin yanzu cikin tattaunawar da za ku yi reaching, za ku ba shi garanti na automatic ticket. Waya kake hangen makoma ita wannan tahiyar, ba ma yin sulhun ba yanzu makasar gami?
Mun san gwamna na cikin mulkin shi ne na farko, kuma kamar yadda aka al'adanta a Najeriya da kuma ma wasu wurare na siyasa, kowa ya san zai zo da guri na magana cewa yana son ya je lokaci na biyu na wannan shugabancin. Amma tun lokacin da ake tattaunawa na magana cewa zai shigo jam'iyya, daga cikin options guda uku da shugabanninmu suka aminta da su, akwai wannan a ciki, akwai wannan zaɓi. Daga cikin zaɓuka shine cewa shin idan gwamna ya shigo a jam'iyya, menene makoma ta komawar shi a lokaci na biyu? Saboda kowa san cewa wannan shine yana cikin manyan-manyan al'amura. So daga cikin zaɓi da shugabanninmu na siyasa, su Distinguished Senator Kabir Garba Marafa, su His Excellency Abubakar suka tattauna a kai shine akwai zaɓi na cewa idan gwamna na buƙatan term na biyu, so me ake buƙata ta ɓangaren shi? Idan kuma term guda zai yi kuma, me ake buƙata ta ɓangaren shi? Saboda haka ba mai hana ma mai girma gwamna da zuwa akan teburin tattaunawa da buƙatar shi. Just as su ma shugabanninmu su ma za su diba wannan buƙata kuma a yi nazarinta a ga menene ya dace da yanayi na siyasa da kuma yanayi na matakin jiha. So kamar yadda na ce dai, babban al'amari shine tattaunawa ce. Idan aka zo za a aje komai akan teburin shawara, a dube shi akan maslaha ta siyasa da kuma ta jiha.
Na. So yanzu dokta, Daga cikin conditions ɗinku, shin kun ƙayyade percentage da kuke nema na mukamai?
Na'am.
Kamar muna jin raɗe-raɗe an ce kuna buƙata a baku kaso 60 cikin 100 na mukamai ku ɓangaren APC da aka isko gidajen duka. Shin ina gaskiyar wannan raɗe-raɗe? In ma ba haka ba, bayan mukamai me wasu conditions da kuka gindaya don da kai aka shirya takardar ba da waɗannan sharuɗan da aka gindaya ma gwamnati tun karon farko kamar a bijiri? Saboda su al'umma suna so su san koyaushe abin da yanzu in comments ɗin da muke bi wasu na magana, shin wai miye waɗannan conditions ɗin? Kuma fa ya kamata ku fito don a sani kun yi masa adalci ko a kuna nema ne don ko ku dai a yi muku abin da zuciya kuke so.
Akan wannan abin da zan ce shine, ka san dai mai girma gwamna na cikin jam'iyyar PDP. Ya barta ya shigo jam'iyyar APC. Jam'iyyar nan ta APC, kafin mai girma gwamna kotu ta yanke hukuncin ta bashi mulkin jiha da kuma yarda Allah, jam'iyyar APC ta yi ma duk mukaman jiha shal. So amma Allah cikin iko ne ya canza wannan al'amarin. So daga cikin waɗanda suka ci zaɓen nan babu wani wanda ke a cikin wani ofis na gwamnati ko zaɓen ofis ko kuma wani wanda ake bai da mukami a kan shi. So ina son ka a fahimci irin abin da jam'iyyar ta rasa. Amma duk da irin wannan abin da aka rasa, bai hana jam'iyyar nan shugabanninta su riƙe ta gangan ba. Ta yadda duk inda ka dubi jihar Zamfara, ka tabbatar da cewa waɗannan shugabannin sun riƙi jam'iyyar nan riko. Kuma wannan riƙon shi ya ba jam'iyyar ta goma shi har ya zama cewa ta samu karɓuwa. Idan ka saurari jawabin da mai girma tsohon gwamna ya yi a gidansa da ke Talatan Mafara, ya faɗi yanda tsohin 'yan jam'iyyar ANPP da aka zo za a haɗu da ANPP da CPC ta lokacin da APGA. Tsohin 'yan jam'iyyar da kuma NACN. Tsohin 'yan jam'iyyar ANPP sai da suka ce a ba su kuɗi har miliyan 1000 da wani abu. Aka ba su miliyan 800, sun ce akan wahalar da suka yi na tattalin fati, yanzu kuma za a haɗe, so duk abin da suka yi na tattalin fati yanzu an haɗe sun yi hasara ta yi.
Aka ba su miliyan 800 cikin waɗannan kuɗaɗen. Da aka zo Zamfara za a convention, sai suka ce idan ba a cika musu kuɗin nan ba, za su zo Abuja su yi taro su ce ba su yarda da convention da aka yi ba. Mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara shi ya je ya samo miliyan 400 ya cika matsayin 'yan jam'iyyar ANPP, aka ba su a matsayin sallamar wahalar da suka yi da party. So wannan misalin ya nake son in fara kafawa. So idan muka dibi jihar Zamfara, jam'iyyar nan ta ANPP ita ke da APC ita ke da mutane a kowane lungu da saƙo. Ita ke da jigajigai da shugabanni waɗanda sun rasa mukaman da suka samu ta hanyar ƙuri'a. So idan muka ce muna buƙatan kashi 60 ko fiye bisa ɗari a matakin jam'iyya da kuma matakin gwamnati, ina ganin cewa wannan tayi ne wanda za a iya dibi da idon rahama kuma a ga cewa tayi ne na hankali. Domin cewa dai ita jam'iyyar PDP yanzu ta ɗauki nata ɓangare a matsayin ita ce jam'iyyar adawa. So waɗanda kuma aka isko ya kamata a ce sun samu gurbi wanda ya dace a matakin jam'iyya da kuma matakin gwamnati. Mun san cewa mai girma gwamna ya shigo da wasu mutane a cikin jam'iyya. Ina ganin cewa idan muka nemi kashi 60 bisa ɗari, to a tayi ne na hankali. Ka san ko kasuwa ka je aka ce ma yau ga abu an kasa, an ce ma ₦1,000, sai kila ₦10, sai a ce a to wannan kan ba tayin hankali ba ne. Amma idan ka ce kila ka ce ɗan 600 ko 500, ya danganci ko wace kasuwa ce, ana iya cewa to wannan tayin hankali ne. So gaskiya mun sa hankali, mun sa tunani, kuma waɗannan bayanan da na yi su ne harsashi na wannan tayin. So ni ina ganin cewa tayin kashi 60 bisa ɗari.
Dr. Mika'ilu, kai tsaye kashi nawa, tunda proposal ne, kashi nawa kun ka nema a baku na mukamai?
To, ka san bayan wani rubuta wannan takarda ɗin, abubuwa da yawa sun faru. Kamar yadda na ce, an je kotu, an yi maganganu daban-daban. To, iya sani na dai wannan maganar kashi 60 bisa ɗari ita ce buƙatar, amma al'amura da yawa na canza ta. Kila mu samu abin da ya haka nan. Ko mu nemi abin da ya haka nan. Ko mu samu abin da ya haka nan.
Ah, to Dokta, jam'iyyance fa? A jam'iyyance.
Ai a jam'iyyance. Dakta, kai kaga tarukan da an kai a Kaduna, kuma kaga mutanen da suka zo na yan jam'iyya. Kaga tarukan da aka yi a Talata Mafara, taruka huɗu na kowane yanki da aka raba na jihar. Kaga irin mutanen da suka zo. Idan baka nemi kason da ya kamata ba, ya zaka yi da wannan mutanen? But amma abin da kenan shine, kamar da ka sani, da shi mai girma gwamna ya je wajen su shugabanninmu, abin da aka gaya mai shine za a zo a tattauna da 'yan jam'iyya. Idan aka tattauna da 'yan jam'iyya, sannan a dawo teburin shawara. So har yanzu ni ina son mu fahimci cewa jihar Zamfara ta wahala ɓangaren siyasa. Amma in Allah ya so, wannan wahalar zai zama cewa Zamfara ta zama makaranta ta siyasa ga Najeriya. Irin wannan salon na a tuntuɓi al'umma a ji cewa me suke buƙata kafin a je a teburin shawara. Idan ka dibi abun da ke fara a wasu jihohi, wannan da wani decision ne, matsaya ce wadda kawai mutum 5 zuwa 20 za su tsayawa su ce sun cin mata. Amma abin da shugabannin suka ce shine za su tara waɗannan mutanen waɗanda su ne ke riƙe da jam'iyya a mataki na mazaɓa, a mataki na gundumomi, a matakin ƙaramar hukuma. A ce masu to ga abin da za mu nema. So kashi 60 bisa ɗari ko hiyama ko kuma ƙasa ga haka nan abu ne wanda 'yan jam'iyya za su nema, kuma da shi shugabanninmu za su yi a teburin shawara. So abin da kawai zan ce shine hasken da za mu samu shine a wancan an yi wani tayi wanda ke da kama da abin da ka faɗi, amma abubuwa da yawa sun faru ta yadda wannan tayin na iya canzawa ta hanyar ƙara ko ya ragu. Abin da zai determine wannan shine 'ya'yan jam'iyya waɗanda za a haɗu da su domin a tattauna wannan.
To Dokta, baka ganin yanzu biya muku bukatunku na baku kason da kuke so zai sa shi kuma ya dage sai kun bashi automatic ticket, wanda ka san nan daga take?
Ah, to idan ya sami
abin da kuke so, don haka shi kuma zai iya dagewa cewa ku bashi automatic ticket a matsayin shi na gwamna cikin jam'iyya.
Dakta, abin da nake son in faɗa ma shine mu iya sanin mu, iya sani na ga dukkan tattaunawa da nake yi ta bayyane da ta rufe ƙofa da shugabannin jam'iyyar mu.
ba abin da suke buƙata illa zaman lafiya da kuma ci gaban jihar Zamfara. Na imani da haka nan, haka Allah. Kowa bai rasa buƙata ta kai, amma na san cewa ci gaban jihar Zamfara ya yi musu muhimmanci bisa ga komai. So ni na tabbatar da idan dukkan lissafi ya ƙare ya koma ga cewa zaman mai girma gwamna ya koma ya zama cewa shi ne wanda zai ɗauka tutar jam'iyya a zaɓe na gaba, ya zama cewa ya samu sakan tenuwa, idan shi ne maslaha, na tabbatar da cewa idan aka tattauna za su iya aminta da wannan. Amma a wani ɓangaren kuma ai ba nan aka fara ba. Mun ga inda a Lagos ga gwamna wanda ke cin gashin kanshi, amma 'yan jam'iyya suka tattaru suka nuna cewa ba shi ne bukatarsu ba, kuma abin da suka buƙata ya tabbata. To me yasa Zamfara za ta zama game da daban ta wannan ɓangaren? Saboda haka ba wani wanda adda matsala da mai girma gwamna. Siyasa ce, magana ce ta tattaunawa da kuma a cimma matsaya domin samun maslaha da kuma ci gaban jiha. So magana ta sakan tenuwa akan wane ne ko ba wane ba ne, ina tabbata ma ba matsala ba ce a ɓangaren jam'iyyar mu, saboda ai akwai zaɓi da yawa, sannan kuma rayuwa tsawo gare ta. Shugabanninmu suna da wannan kyakkyawar fahimta ɗin, kuma idan wannan shine abin da dukkan lissafi ya nuna, ba abin da zai hana shi. Idan kuma lissafi ya nuna ba haka nan ba, sai a tattauna akan wannan.
To, Dokta, ina isalin karar da kuka shigar? Yanzu haka kuna gaban babbar kotun jiha, babbar kotun tarayya da ke nan Gusau, wato Federal High Court. An yi shiga kusan biyu game da kalubalantar matakin da shi shugaban riko na jam'iyyar APC ya ɗauka na rusa shugabanni. Kuma akwai wasu ƙararraki da aka shigar. Shin ina makomar waɗannan ƙararrakin la'akari da wannan ci gaba sabo da aka samu?
Na tabbatar da wannan maganar tana cikin manya-manyan maganganu da aka tattaunawa a lokacin da aka haɗu da 'yan jam'iyya. Na tabbatar da haka nan. Kamar yadda ke ce ma, wato akwai wanda ya same ni a Kaduna, ya ce ku fa Zamfara siyasa ku ta daban ce. Shi bai taɓa ganin inda ake tara 'ya'yan jam'iyya daga kowane lungu da saƙo na jiha ba domin a tattauna wata matsaya da ake son a cimma ba. Irin wannan tattaunawa ce za a yi fa. So wannan na cikin manyan al'amura da za a tattaunawa. Ina baka tabbaci da Anas cewa idan aka yi wannan tattaunawa, wannan matsayi za a ci mata. Shari'a muke da ita, kuma duk wanda ya je kotu shi ke dama ya ce yana son a cigaba shari'a ko kuma ya janye ta. Tana ga hannunmu, amma da yawun 'yan jam'iyya aka shiga shari'a, kuma da yawunsu za a iya janye ta. To kuma ga dukkan matakan da ke faruwa, kowa na iya ganin cewa wannan abu ne wanda ke faruwa, cewa shari'ar ma ana iya janye ta. Ai ka ji shimfiɗa da na yi ma cewa duk wanda ya san abin da ke zuwa ya dawo bai farin ciki da abin da ke faruwa na shari'o'i, hatsaniyar siyasa a cikin jihar Zamfara. So muna fatan cewa in Allah ya so, wannan matakin da aka ɗauka da kuma tattaunawa da za a yi da 'ya'yan jam'iyya da kowane lungu da saƙo na jihar Zamfara zai kai mu ga wannan gacin. Ya zama cewa mu dawo cikin aiki Zamfara, mu yi lissafin mu, mu walwala al'amuran mu, matsalar tsaro da muke cikinta a samu walwala, kasuwannin jihar Zamfara ga sunan ko ina, kowa ya shiga ya samu arzikin Allah, gashi damina ana ruwa, a samu zaman lafiya, mutane su yi noma. Dama noma shine alfaharin mu a matakin jiha. Mutane su je gonaki su noma abinci, a samu yalwar rayuwa. So wannan shine babbar manufa. To magana ta kotu za ta zo bayan wannan tattaunawa in Allah ya so.
Wai duk wannan dambalwar, wai ina kuka ajiye karar da jam'iyyar PDP ta shigar? A kasan fa ba wai a zo ma ana wannan tsarin ba, abinda ho suka hasashe kada a ce baya ta haihu.
Ah, to ai wannan abu ne wanda aka a fili. Ɗayan biyu zai faru. Shi dai mai girma gwamna ko da shigo jam'iyyar mu, sai aka samu abin da kira gaba kura baya sayaki. To akalla dai yanzu an cire guda. Ko dai an cire kura ta gaba ko an cire sayakin na baya. Ko ba haka ba? Saboda mu yanzu idan aka zauna lafiya, to an san an rihe wannan. Ka san ba matsala irin a ce ka shigo ɗaki duk ƙohi biyu an kulle su. To akalla dai yanzu ƙoha guda guda take. Na biyu, a jam'iyyar PDP a jihar Zamfara, kowa ya san yadda aka yi zaɓe kuma ya ga yadda aka yi zaɓen a yadda ta kaya.
So kuma wannan dalilin yana cikin abin da ya sa mai girma gwamna ya baro jam'iyyar PDP da dukkan makarabai na ya dawo cikin jam'iyyar APC. So ko sadda mai girma gwamna cikin jam'iyyar APC aka yi zaɓe PDP yana cikin jam'iyyar PDP aka yi zaɓe ba ta ci ba, to balle kuma a halin yanzu. So ta kowace huska ƙarar jam'iyyar PDP ba za ta iya zama wani ƙalubale ga sha'anin da muke ciki ba.
Dokta, yanzu kana maganar yanzu misali 'yan siyasa, kamar yadda kace in ana gaban kura bayan siyaki.
Eh.
Za ku nemi maslaha majalisar dokoki da ke yunkurin cikin gwamna bisa zargin da ya musu na cewa abin da wasu ke kallo ya kama PDP da bugu guda, domin bai shi mai daraja gwamna ya ce a bashi kujerar gwamna jam'iyyar PDP da ya takara ya fice ta, kuma ya ce mataimakin ma da ya ce bai tafiya sai ya cinye shi. Ka hangi abun ga mahangar siyasa, shin kana ganin ya dace a da bitar kulle a gyan bayan kuma an bajjan cire gwamnati daga jam'iyyar su ta PDP? Kai kana ganin ya dace a matsayin ka na ɗan jam'iyyar APC? Kana jin
Wai ka san abin ga aihuwa za ka ce wai in ba ɗatu da yaro to a bashi da dawatai. So shi dai mai girma mataimakin gwamna, matakin da ya ɗauka ba yau aka fara shi ba. A jihar Sokoto an yi haka lokacin da gwamna Wamako ya bar jam'iyyar PDP ya koma jam'iyyar NP ta lokacin. Alhaji Muntari Shagari bai bi shi ba. Aka zo aka zauna, amma sai dai babu wani ƙalubale na ɓangaren magana ta cewa menene an ka yi, menene abu ai ba. Illa iyaka dai shi Alhaji Muntari Shagari ya zo ya yi bayanin cewa shi ba zai bi gwamna Wamakko a jam'iyyar ANPP ba ta wannan lokacin. To, ko a jihar Zamfara ina ganin wannan ba zai ɓaci ba. Idan ka saurari mai girma gwamna ya ce mataimakin gwamna kaman kanan shi ne, saboda ka ba abin da zai iya haɗa su. Dan suna jam'iyya daban ba shi ne ya nuna cewa.
Dokta, ka ji kalaman mai daraja gwamna.
Yawa.
Shi mataimakin gwamna ya yi abin da suka zarga na cewa ya yi taron gangamin siyasa.
Yawa.
Kalaman gwamna sun nuna ya ɗauki mataki na canza tsari. Sannan ana wannan abun da 'yan majalisar ke son su yi kamar wani ƙuduri ne na gwamna suke son su cika. Ya kuke kallon wannan dambalwat?
To ai shi sa nake baka tarihin abun yadda ya faru. Mai girma gwamna yayi wannan magana. Shi kuma mataimakin gwamna kila saboda ka san kamar yadda nake yi magana, akwai 'yan zuga. Lokacin da ya zo ana maganan cewa ga jiha na cikin yanayi na alhini da yanayin cewa an rasa rayukan mutane a wasu garuruwa kamar dai ita Maradun local government, da kuma yanayi na tsaro. So kamar an nuna mishi cewa ya kamata a ce taron da aka shirya za a yi na shigowar shi ya zama cewa an ɗan yi la'akari a wajen yin shi kuma an janye shi. So sai ya zama cewa shi kuma ga tashi mahanga cewa zai shigo kamar yadda ya tsara. To ta hanyar wannan ne maganganu suka shigo. To kaga dan mai girma gwamna ya canza matsayin da yake ciki na cewa wannan ƙanina na kuma za mu iya karewa lafiya da shi, ina ganin ana iya fahimta shi ta wannan ɓangaren. Amma a kowane lokaci abin da nake ƙoƙarin cewa shine babu wani mataki na siyasa wanda an dindindin. Saboda siyasa al'amari ne na jama'a. To kuma jama'an nan tunaninsu na canzawa da canzawar yanayi da kuma canzawar al'amura. Yanzu muna iya ƙara maganar da kai wani abu ya canza ga duk wani abu da zan iya faɗi. Kuma babban abin da ke a tsakanin wannan shine maslaha. So kamar yadda na ce ma maganar da ke kotu, idan tattaunawa a tsakanin 'yan jam'iyya ta nuna cewa a janye ta, za a iya janye ta. So ko maganar da ke a matakin majalisa, 'yan majalisar nan 'yan jam'iyya ne, ana tattauna su a matakai daban-daban.
Idan maslaha ta nuna cewa mai girma mataimakin gwamna ya ci gaba da zama a kujerar shi, sannan shi kuma ya fahimci sharuɗan wannan kuma ya bi su yanda ya kamata, ina ganin abu ne wanda ke yiwuwa. Amma kamar yadda nake ce ma shine majalisa dai a siyasa tana cin gashin kanta. Duk tunanin da mutum zai yi na cewa kila ko mai girma gwamna ne ya sa su ko ba shi ba ne, abin da dai muka sani shine a siyasance shine majalisa na da cin gashin kanta. So kuma za su yi amfani da nasu hikima da tunaninsu, ka san akwai magana kotu a wannan akan matakin da za su ɗauka. So duka abin da za a yi ya danganta da shi mataimakin gwamna yanda ya ci gaba da gudanar da al'amura, da kuma su majalisa yadda suke hangen al'amura, da kuma a matakin jam'iyya yanda al'amura suka kasance.
Na'am. To yanzu a dokta, duk wannan abun da ta faruwa a jihar Zamfara, talakan jihar Zamfara abin da yake kallo da ɓangaren gwamna da ɓangaren ku, siyasa ta fi damun ku ba matsalar taɓarɓarewar tsaron da ke a jihar Zamfara. Suna ganin cewa wasu jihohi ka ɗauki irin Cross River, ai Professor Ben Ayade ya da campaign. An yi matsalar da campaign ɗin nan less than one month an yi ta an ƙare, kuma gwamnati tana nan tana tafiya a jihar Cross River. Amma jihar Zamfara kamin da campaign ɗin gwamna matsala, bayan da campaign ɗin shi matsala, ku kun ja daga ana kiran ku 'yan siyasa Abuja, Kaduna, kun tsallake kun koma can, kuma daga can kuke harbo missiles ɗin ku kun hana jihar Zamfara ta zauna lafiya. Su suna ganin shi mai daraja gwamna nan wasu masu neman abincin da suka ci gidan siyasa sun dabaibaye shi, sun ƙi bari ya shiga tsarin nan bisa yadda doka ta ce domin a yi wannan canjin shekara a gama ya fuskanci sha'anin gwamnati. Abinda suke kallo shugabanci ko kuma gwamnati ta tsaya cik a jihar Zamfara. Yanzu duk inda aka je gwamna da mukarraban gwamna magana siyasa, yau a ce an kaddamar da wannan kwamiti, gobe magana voter revalidation, jibi a jiku kuna mitin Kaduna Abuja, yau ga gwamna yana Kaduna maimakon a ce yana Zamfara. Wai me yasa ko kuma ina gaskiyar zargin da ake cewa ku waɗannan jigogin ba ku damu ma da halin da Zamfara take ciki ba?
Dr. Anas, ka ji shimfiɗar da na yi, na ce in samu wani lokaci wanda nake jin farin ciki game da al'amuran jihar Zamfara wanda ya kai yanzu yana da wahala. Kuma dalili na shine domin na riga na hangi cewa in Allah ya so mun fara wuce wannan wurin da Zamfara za ta zama wani mahalli na dambarwar siyasa. Ai duk inda aka ce shugaba ya fahimci muhimmancin a zauna lafiya, ya fahimci muhimmancin a yi sulhu, ya fahimci muhimmancin a gyara, to in Allah ya so al'amura za su inganta. So wannan matakin da mai girma gwamna ya ɗauka, in Allah ya so ya kai mu wani mataki na cewa mun fara wuce wurin. A ɓangaren maganar ka na damuwar mu da tsaro, ni nan da ka gani na shigo a garin Talata Mafara mahaifata a sallah. Na yi sati ɗaya a cikin garin. Na saurari mutane daga kowane ɓangare na yankin Talata Mafara. Sannan na samu ziyara ta mutane daga ɓangarora na ƙananan hukumomin jihar Zamfara kowane ɓangare. Kamar ina tunda cewa birnin Magaji, na je garin Ƙauren Namoda ma. Na gabatar da lacca akan kyakkyawan shugabanci da kuma kyakkyawan biya. Duk ana cikin wannan yanayin tsaron. Ba jirgi na shiga ya kawo ni Talata Mafara ba, ba jirgi na shiga ya kai ni Ƙauren Namoda ba. Wannan muna yi ne da wakilci na shugabanninmu. Da na je a garin Ƙauren Namoda, na yi kuka, na yi alhini da yanda layin dogo na jirgin ƙasa ya zama cewa babu shi a garin Ƙauren Namoda. Wannan layi ne wanda aka kafa ya kai Ƙauren Namoda a 1926. Yanzu kana magana shekara 96 da kai shi. Amma muna karɓar mulki a matsayin mu na Najeriya ya lalace. Na yi magana akan Bakalori Dam da yadda yana samar da ruwa a yi noma ga hekta 30,000 da zan dawo ga wannan magana 33,000, amma ya koma hekta 11,000. So wannan ya nuna ma cewa idan muka bibi wannan al'amurin, ai shi matsala ta tsaro matsala ce wadda adda harsashi da talauci na al'umma. Mutane na cikin talauci, sannan ba a mai da hankali ga me ke faruwa ba. So kamar yadda na ce ma a farkon wannan taron shine wannan ci gaban da muka samu zai sa mu wuce mataki na siyasa a kowace safiya da kowane yini zuwa ga mataki na inganta shugabanci da kuma kyautata al'amura. Mun sani cewa dukkan waɗannan shugabannin tun daga shi mai girma gwamna da mai girma tsohon gwamna Abdulaziz Yari Abubakar da kuma mai girma da Distinguished Sanata Marafa, waɗannan kowannensu Ya yi iya abin da yake yi da kuma maganganun da yake akan tsaro. So ina tabbata ma cewa idan suka dawo a matakin jiha, so ina gaya ma bandits ma insha Allahu ba za kuma jijin su a matakin jihar Zamfara ba. Domin dama ana amfani da wannan raguwar kawunan da kuma irin waɗannan kace nice na siyasa ya zama cewa an kauda hankalin shugabanni ga me ya kamata ya faru na ɓangaren cigaba. Kakkamanta, jihar Zamfara jiha ce wadda ke da arziki mai yawa na ƙasa, kuma mafi yawan masu nazarce-nazarce muna ganin cewa abin da ke faruwa na rashin tsaro na da alaƙa da wannan arzikin. So ka dibi duk inda arziki yake a duniya, ana haddasa rikici domin a kauda hankulan mutane. Sannan babbar hanya ta haddasa rikici shine tsakanin manya da shugabanni. So ina tabbata ma cewa wannan sulhun zai sa hankalin kowa ya dawo, kuma in Allah ya so in Allah ya yarda zai zama mafarin kawo ƙarshen matsalar tsaro da kuma rashin ci gaba a jihar Zamfara.
To daga ƙarshe, Dokta, ga magoya bayan jam'iyyar APC duka ɓangarorin, zargin cewa dai dukkanin ɓangarorin ke fuskanta shine 'yan zuga da 'yanci da siyasa waɗanda da shugabannin. Ɓangaren Abdulaziz ana ganin waɗannan suna nan su ne koyaushe ba su bari a fuskanci gaskiya. Abdulaziz da magoya bayan shi irin abin da suka so su ji. Akwai wannan abu ana ganin wasu ne suka zagaye fuskanci gaskiya, sai dai a faɗa mai abin da ya kaso ya ji. Haka suke samu su samu wani kira ko jan hankali za ka yi ga su shugaban kaucewa sauraron ire-iren waɗanda su koyaushe abincinsu ba maslahar jihar Zamfara ba?
Akwai maganan Bahaushe da yake cewa zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Wasu suka ce ai ko sarkin ya fiya. Shekarun da suka gabata, ina gaya ma, an shiga an fita, kuma ba wanda ya daɗin al'amarin da ya faru. Shi rikici in ana yin shi, ko ana jurewa ne a yi shi, amma haƙiƙanin gaskiya shine babu mai jin daɗin rikici. Sannan kuma duk wanda ya san abin da yake yi, ya san cewa idan aka samu zaman lafiya, so lokacin ne za a samu daidaito al'amura har kowa ya samu abin da yake samu. Ni ina ganin cewa mun koyi dukkan darussan da ya kamata mu koya, yanzu lokaci ne ya zo na samun natija ta wannan. Sannan ina yi ma jama'a albishir da cewa mu muna ganin mai girma gwamna a matsayi na gwamna ya wuce matsayi na shugaba na jam'iyya, shugaba ne na jiha. So fatan da muke mishi ta adalci ba ta tsaya kawai ga 'yan jam'iyyar APC wadda ke cikinta ba, a'a, ta zama ga dukkan wani ɗan jihar Zamfara. Domin mun yi imani da cewa adalci shine ƙashin bayan kowane irin ci gaba. So kira na ga dukkan ɓangarora shine mu fahimci wannan magana ta cewa zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki, kai ya ma fi zama sarkin. Duk wani abu da kake ganin baka samu ba ta a hanyar zaman lafiya, so rikici ba zai sa ka same shi ba, kuma ko ka same shi ba zai amfane ka ba. So kuma ina ganin cewa wannan wani abu ne wanda kusan kowa ya fahimce shi gwargwadon hali, kuma su shugabanninmu ta kowane huska suna ƙoƙarin sa mutane su fahimci haka ɗin. Kuma da wannan nake kyautata zaton cewa in Allah ya so, Zamfara za ta dawo ma matsayinta. Wannan jiha ce 'yar ƙarama mai local government 14, waɗanda in yau ka tashi in ba matsalar tsaro kana iya zagaye ta. Jiha ce wadda gata nan gulabe na gudana cikinta ta kowane ɓangare. Ba mu da dalilin yanayin da muke ciki in ba da matsala ta shugabanci ba. So muna kyautata zato, kuma mun iman da cewa Allah zai taimake mu, domin mun tashi tsaye ta wannan ɓangaren cewa in Allah ya so wannan matakin da gwamna ya ɗauka zai kawo natija mai amfani, kuma zan ba mara kunya.
To, Dokta, ga dai comments ne, maybe daga baya in muka tattara kila za ka ba mu amsa ko da abun nan tura masu kallon mu. So muna godiya da ka ba mu lokacinka kai tsaye ka Zamfara, kuma abun alfahari al'umma da dama sun, kuma yanzu za mu sake ta again, wanda bai samu kallon mu kai tsaye ba.
Godiya da ka samu dama kai muna wannan shimfiɗa domin ilmantar akan wannan sabuwar tirka-tirka ta siyasa da ta bayyana a jihar Zamfara. Muna godiya, Dokta.
To, Dr. Anas, ni ma ina godiya da wannan damar, sannan ina ƙara yabo da jinjina ga wannan kafa ta Thunder Blowers akan irin wannan damar da take bani da kuma take ba wasu 'yan jihar Zamfara domin a wayan al'umma da kai. Idan ka tuna, daga cikin abin da na faɗi akwai maganan cewa shugabanninmu ta ɓangaren siyasa, distinguished Sanata Marafa, former Governor Abdulaziz Yari da kuma sauran shugabannin ɓangaren sun taimaki wannan sulhun ta hanyar yin bayani cewa me muke buƙata. Kuma na san kafafe irin naku su suka taimaka wurin isar da wannan bayanin. Sannan shi kuma mai girma gwamna mai bibiyar al'amura ne. Na tabbatar da kila bangarora cikin waɗannan abubuwan za su iya kai mishi, kuma wasu abubuwa da yawa su suka kai mishi har ya yi tunanin cewa ɗauki matakin da ya ɗauka. So muna jinjina akan wannan kafar, kuma iya dubi na babu irin ta a nan kusa-kusa. Muna fatan alheri da kuma ɗorewar wannan ƙoƙarin da kuke yi. Na gode.
To muna godiya a madadin dukkanin wanda suka saka hannunsu, ni Anas Sani Anka da shi Dr. Mika'ilu Barau nake ce muku masala.
To, na gode, ba salam.